Kan wani ya sake zagi na a cikin ƙasar nan, ɗan Izala ko ba ɗan Izala ba, kai wani ya sake zagi na sai na ji ya yi wa'azin tauhidi na cewa bai halatta wa'annan ƙasashe su yinka muwalati tare da kafuran duniya, kuma ya ambaci sunansu kamar yadda ambaci Gumi ko ɗan Gumi, ya ambaci Saudi Arabia ko Kuwait ko wani abu ya ambata. Munafukai, munafukai ba za su yi ba, ba za su yi ba. Eh mana. Saboda haka abu ne na Allah, kun gane? Kuma Allah zai ba da taimako.
Insha Allah.
Shi yasa Allah ya ce fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin wa yaqulu alladhina amanu a haula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum la'akum. Ran da Allah zai bayyana mu muna su wayannan ne ga sunan dumu dumu da kafirai. Abin da ya faru fa yanzu kenan a duniya. Duk wannan abin da suke borin kunya ne, borin kunya. Ku ga wani abu, Mursi, an ce tarihin da ɗan adam ya sani, tarihin da ɗan adam ya sani tun lokacin Fara'ina ba a taɓa sanin inda mutane suka zaɓi shugabansu a Misira, mutane kamar yadda addini zai ce wa amruhum, ba sani ba sai wannan bawan Allah Mursi, injiniya ne kuma hafizin Kur'ani.
Amin.
Kuma da ya je wani taro ma aka ce bai saka, ya ce kun gana, ya cire rigan shi ta sama, ya ce coat ɗin shi na sama, ya ce kun gani ba wani vest na abun nan, ni dan mis dan wannan garin namu da kare maslahan mu ni a shirye nake ya mutu. Shine yana daga cikin mutane kaɗan da suka je United Nations suka karanta ayoyin Kur'ani a ciki. Wannan zuwan nan da shugabanni ke yi ba. Ku je ku tambayan munafukan ƙasashen da suka haɗa baki da Turawa aka kama shi aka mai ku. Duk wayannan malaman nan munafukai ba su yi maganan shi ba. An samu daula islamiyya kuma ala shura a cikin Egypt. A'a, al-ikhwan wa ikhwan ne. Ikhwan. Me matsalan ikhwan? Ba su da wani matsala. Malam cikin Raddul Azhan ɗin shi, kamar yadda yi quoting Sheikh bin Baz, haka yi quoting Sayyid Qutb. Ya ce ya ɗauki al'amura daga Fi Zilalil Qur'an na Sayyid Qutb, akwai amfani. Wato kun ga malam shi kullum kamar da Allah ya ce kazalika ja'alnakum ummata wasata litakunu min shuhada 'ala nas ba, to haka Allah ya taimaki malam. Kullum shi yana kallon abu ya ba komai haƙƙin shi, ya ba kowa haƙƙin shi, bai zaluntar mutane, bai cutar mutane, abin da ya gani na gaskiya shi yake riƙewa. Saboda haka Allah ya kai mu ran Asabar za mu muku bayani abin da malam ya faɗa game da ƙasan Iran. Ba dan ya yarda da, na ji daɗi akwai cikin ɗalibai Malam Mustapha ko ya karanta, ya yi bayani kuma ya fahimci abun. Haka muke son ku ɗalibai dukkan ku. Na ga bayanin da kuka yi, na yi sha'awa ƙwarai da gaske. Da ina tsoron gaba, amma yanzu kuma na san cewa akwai mazaje. Kuma wai abin da abin mamaki, wai Sultan Bello suke so su ƙwace. Wai Sultan Bello suke so su ƙwace. Na ce kai, shi dai munafiki ya iya mafalki.